Wannan taron da aka yi jiya kenan a Gombe, taron APC na Arewa maso gabas. A Gombe aka yi taron. Taron aka ƙaddamar da shi a garin Gombe, manya-manyan jigajigan APC sun halarci wannan taron. Kamar akwai gwamnan Yobe, gwamnan Gombe da sauran gwamnoni da manya-manyan jigajigan APC har da Ganduje. To amma abin da ya bada mamaki, lokacin da Ganduje aka ba shi mic ya yi magana akan cewa ya endorsing ɗin, ya goyi bayan Tinubu 2027 ya tsaya takara, bai kira sunan Kashim Shettima ba. To mutane dama suna zargin cewa Ganduje yana neman wannan matsayi na zama shugaban ƙasa, matsayin ya koma North West, you understand? Kuma abun mamaki shine lokacin da Ganduje ya zama shugaban jam'iyyar APC, Shettima ne ya goyi bayansa. Amma kuma ban sani ba ko cin amana yana zuciyan Ganduje. Dama an sha zarginsa, 'yan Kwankwasiyya suna cewa ba mutumin kirki ba ne, mutane ba su gane ba. Ka san an ce idan mutum mugu ne, duk jimawa, duk rintsi sai an gane cewa halinsa ya fito. To amma yanzu dai halin Ganduje ya fito cewa munafiki ne, mugu ne kuma azzalumi ne. Ta yaya za a ce mutumin da ya baka, ya maka hanya ka zama shugaban jam'iyya kuma yana goyon bayan ka, yanzu kuma ka koma ta ƙarƙashin ƙasa kana neman matsayinsa? To ai ka zama mugu, ka zama azzalumi, ka zama maci amana. Wannan ba abin da ya fi dacewa a kira Ganduje kamar Ganduje maci amana ne. Lalle ya ci amanan Kwankwaso lokacin da Kwankwaso yake ya bashi shugabanci ya zama gwamna a Kano. Lalle Ganduje maci amana ne. Yanzu ne na fahimci maganar 'yan Kwankwasiyya, amma wallahi da ban gane cewa wannan mutumin maci amana ba ne sanda ya wa Shettima. To lokacin da ya yi Kashin, daman shi Zulum shi yana da biyayya, yana da very loyal person ne. Sun yi sun yi su gwara kanshi da Kashim Shettima, saboda idan an gwara kanku ne daman sai a ƙwace, sai a ci amanan ku gaba ɗaya. To amma abun bai yi nasara ba. An yi ƙoƙari, daman ana tunanin za a ba wa Zulum, a ba shi mataimaki, Zulum ya ce baya so. Daman a siyasa abin da ake shi ne in an gwara kanku sai a hana ku seat ɗin gaba ɗaya, kamar yadda Uba Sani ya yi a Kaduna. Kun san Uba Sani El-Rufai ya kawo shi. Da El-Rufai ya kawo shi, fadar shugaban ƙasa sai ta yi masa tayin cewa idan ya faɗa da El-Rufai za a ba shi kuɗi, kuɗi mai yawa daga direct daga CBN za a ba shi kuɗi. Wannan kyauta ne, za a mishi kyauta kuɗi ya yi duk abin da zai yi da shi. Kuma haka ya yi faɗa kan kuɗi. Uba Sani ya goyi bayan Tinubu, ya ringa zagin El-Rufai. In fact, ba ma zagin El-Rufai ba, ya ringa ƙoƙarin cewa duk wani wanda yake kusa da El-Rufai yana kakkama su, yana cin mutuncin El-Rufai. To Zulum ba maci amana ba ne, mutum ne wanda yake da ilimin addini, wanda ya san me yake. Maza maza a gun Zulum ya ce no Kashim no 2027. In ba za su ɗauki Kashim ba 2027, su manta da shi, mutanen North East ba za su zaɓe shi ba. Daman ko da Kashim ko ba Kashim, mu ba za mu zaɓi Bola Tinubu ba. Bola Tinubu wannan karon insha Allah ƙarshen shi ya zo, Atiku ne zai yi nasara. So abin da ya faru kenan, yaran Zulum suka je suka nakaɗawa wayanda suka yi endorsing ɗin Tinubu ba tare da shi ɗin ba. Aka bi Ganduje za a dake shi, amma Ganduje security sun fidda shi, ba a ci nasarar dukan shi ba. An fidda shi, an tafi da shi, an bi shi. A wannan videos ɗin za ku ga cewa Ganduje an bi shi har waje, har wurin motarsa aka bi shi don a mishi shegen duka, amma security sun hana dai ba a mishi wannan dukan ba. So abin da ya faru kenan a taron jiya da aka yi, North East Zone zonal meeting da aka yi na endorsing Bola Ahmed Tinubu. Abin da ya faru a North East kenan. Wannan ya zama izina, ya nuna cewa Atiku jarumi ne. Atiku shekara nawa, sau huɗu yana fitowa shi ɗaya, ya nuna cewa jarumi ne. Ina gaya muku, Kashim Shettima zai yi wahala a ɗauke sa, zai yi wahala, zai yi wahala su ɗauki Kashim Shettima 2027, ba za su ɗauki Kashim Shettima ba. Yawa wanda suke shirin bashi shugaban ƙasa ko Dikko Radda ko mataimakin shugaban ƙasa, ko shi Dikko Radda ko kuma Ganduje ake so a bashi. Shine wanda suke so. Sai suna so su ɗauki chairman na APC, suna so su ɗauka daga North East ne. Sannan sai su ɗauki mataimakin shugaban ƙasa, sai su ɗauka daga North West. Wallahi ba zai yi ba. Amana. Wallahi ba zai yi ba. Don shi Kanuri, ina Kanuri yana son ɗan uwansa kuma baya cin amana.
Yawwa, bari in gaya muku wani abu da mutanen yankin North East. Mutanen yankin North East ba yana da wahala ka ga suna cin amana. Ina gaya maka gaskiya, a siyasa zai wahala ka ga a North East ana faɗan siyasa na cin amana. Mutum ya kawo ka ka ci amanan shi, gaskiya yana wahala a North East, ina gaya muku. Ba wai na ce baya faruwa ba, yana ba da wahala. Ka ga mutum ka kawo shi ya ci amanan ka ɗin nan yanda yake faruwa rampantly a North West, wallahi zai wahala yi. So kan mutane, ko da a ce ƙabilu ƙabilu da yawa, akwai Kanuri, akwai ƙabilan Kanuri, akwai ƙabilan Fulani, akwai ƙabila da yawa, Bolawa, Wajawa, Baburawa, Boboli, Kanakuru, Kare-kare, ƙabilu da yawa da ke North East. Amma wallahi ina gaya maka zai wahala suna cin amana. Saboda cin amana ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Wallahi sun riga sun gane cewa North East insha Allahu na Atiku ne. Atiku wancan karon North East ya ci state gaba ɗaya, state ɗaya ne bai ci ba, shine Maiduguri. Amma wannan karon ina gaya muku zai wiping ɗinta gaba ɗaya, da Maiduguri da kowane state zai samu nasara. Har North West state zai ci, mutane suna son sa, ina gaya maka. Da South South da South East duka insha Allahu Atiku zai samu nasara kuma zai ci zaɓe. So shawarar da nake ba wa mutane shine wannan ƙarshen APC ne ya zo. Daman duk lokacin da ga ƙarshen mutum ya zo, to za ga suna gaggawa, suna gaggawa su ga cewa kowa sun goyi bayan shi. To alaman tsoro ne da kuma alaman rashin cin nasara. To za ka ga ana ta samun barazana. Duk yanda su ƙoƙari su ga cewa sun ɗinke wannan damuwan, damuwan zai fito. Saboda me? Akwai rashin gaskiya, akwai zalunci, ba wani abu ba. Akwai zalunci, akwai rashin gaskiya, akwai cin amana kuma. Bari in gaya muku wani abu da Tinubu, mutanen da suke goyon bayan Tinubu ba su sani ba, shine cikakken maci amana ne, mayaudari ne kuma maci amana ne. Betrayal ne na ƙarshe. In kana ji kalmar cin amana, to ya fito daga Yarabawa ne. Sorry to say that, amma wallahi ina gaya maka cikakken mayaudari ne. Yanda gaya maka yanda Tinubu ya zama mayaudari, ya ci amanan Ambode. Ambode yana aiki, yana so ya fi shi aiki a Lagos, ya sauke shi ya kawo Sanwo-Olu. Da ya kawo Sanwo-Olu, Sanwo-Olu yana mishi biyayya, yanzu second term ya daina mishi magana saboda Sanwo-Olu kar ya kawo nasa, yanzu ya zo zai kawo ɗansa. Kuma ɗan Tinubu ba musulmi ba ne, mutanen Lagos sun ce ba su yarda wanda ba musulmi ba ya musu mulki. Ta yaya za a ce Ambode ba musulmi ba ya yi shekara 4, Sanwo-Olu ba musulmi ya yi shekara 8? Zaman shekara 8 suke wanda ba musulmi ba, musulmi su yi shekara 8. Yanzu sun yi 12, yanzu ya kawo ɗansa kuma ba musulmi ba ne, shi ba musulmi ba ne. Duk wanda ya sani ba musulmi ba ne. Sun ce ba su yarda ba, suna son Speaker Abbas ne ya yi mulki. To haka Tinubu yake, ina gaya muku wallahi. Tinubu ɗan kama karya ne, agbero ne, kuma maci amana ne. Wallahi sai ya ci amanan kowa. Kuma maci amana baya tasiri a rayuwa. Bari in gaya muku wani abu, wallahi maci amana wallahi baya tasiri a rayuwa. Duk inda ya je za ka gani ana yawan gano shi, kuma komansa yana taɓarɓake, yana lalacewa, baya zuwa ko ina. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya subscribe YouTube channel ɗina. Insha Allah zan gaya muku cikakken labarin abin da yake faruwa. Kai subscribe YouTube channel ɗina.